Ɗan wasa Dean Huijsen ya samu rauni wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta sake kiran ɗan wasa Thiago Pitarch domin wasan da za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ɗauki horonta na ƙarshe domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna a gobe Asabar a gasar La Liga. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta soka a birnin Pamplona domin shirya fafata wasan da za ta yi a gobe Asabar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Dan wasa Vini Jr da kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo su ne 'yan wasannin Real Madrid waɗanda suka fi zura ƙwallaye a ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Dan wasa Dean Huijsen, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya samu rauni, sannan kuma ya fice daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda za su fafata wasa a gobe Asabar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Dean Huijsen zai yi jinya akalla na kwanaki guda 5 zuwa kwanaki 7, sannan kuma ɗan wasan zai ƙoƙari ya shirya ma wasan da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica zagaye na biyu a Santiago Bernabeu. Sai kuma batu a dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sun ɗauki horon su na ƙarshe a yau domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna a gobe Asabar a gasar La Liga. Waɗan wasa Thiago Pitarch, biyo bayan wasansa na farko da ya doka a babbar tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, karo na biyu Real Madrid ta sake kiransa domin fafata wasan da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna a gobe Asabar idan Allah ya kai mu. Kuma batu a dangane da ɗan wasa Vini Jr, ɗan wasa Vini Jr da kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo su ne 'yan wasan Real Madrid waɗanda suka fi zira ƙwallaye a ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna, yayin da Cristiano Ronaldo yake da ƙwallaye guda 12, sai kuma ɗan wasa Vini Jr yana da ƙwallaye guda 8 a ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Idan kuma muka dawo kan ɗan wasa Vini Jr, a ƙarƙashin Xabi Alonso ya ci ƙwallaye guda shida kacal a wasanni guda 27 da ya fafata, yayin da a ƙarƙashin kwaci Alvaro Arbeloa ya zira ƙwallaye guda biyar a wasanni guda takwas da ya fafata. So magana ta gaskiya, an samu sauyi da kuma canji sosai a dangane da ɗan wasa Vini Jr. Idan kuma muka dawo kan wasan da Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna na gobe Asabar ɗin, za su buga wannan wasan ne da misalin ƙarfe 6:30 na yamma. So za mu jira mu ga wasan zai kasance. Ina tunanin cewa wannan wasan Real Madrid da Osasuna shine wasa na farko da ta fafata a gasar La Liga a wannan season din a Santiago Bernabeu. So wannan zai kasance zagaye na biyu ne wanda za a fafata wannan wasan a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Waɗannan su ne labaran namu. Allah ya sa mu dace.